Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Baka san wani abun ba, ka zo ka gan shi akan entertainment din, maybe film ko waƙa, wallahi alhamdu an samu ƙari, bacin samun kuɗin kuma an samu ƙari na ribar, ka ƙaru da wani abu. Amma main purpose da ake yin film ko waƙa kasuwanci ne, kuɗi ake sa kuma kuɗi ake son a cire. All I'm trying to let you understand here is that ku yi haƙuri da ni, ban zo don in lalata ku ba. Idan kuma ko ga cewa okay ba za ku, to ku hana yaran ku, saboda it's within my right in yi posting abin da nake so a kan page ɗina. Shi yasa kowane app yana da community guidelines. Akwai abin da zaka yanzu a TikTok za su saka prison, za su kai ka irin wani suspension na ɗan wasu kwanaki, ko kuma Instagram. So waɗannan abubuwan su ne violation. Mafi yawancinsu in dai ba Twitter ba, irin Instagram ko TikTok, in ka sa wani abu na porn za su cire shi saboda ba daidai ba ne. Amma waƙa ga ta nan kowa yana sa, kuma kuna kallo saboda san rai irin naku, kuna kallon na sauran duniya, amma ku cin ba za ku wai na wai a kowa ya yi ca a kaina. Haba dan Allah, ku dinga wa kanku adalci mana. Wallahi tallahi billahi ni san ku nake. Wallahi duk wani dan arewa ya sani, wallahi san ku nake. Ba ni da wata mummunan manufa a gurin ku. A yanzu suna cewa wai yahudanci ne an bani contract. Wa ya ga maka suna da time ɗinka? Dan da suke neman kuɗin su, in dai ba leaders na duniya ba. A in kaga ana wani abu na a ce okay ana ƙoƙarin a dakular da musulmai, ko ne leaders ne na duniya su suke tafiya da wannan agenda. Amma entertainment ai kuɗi ne, magana ce ta kuɗi. Kaga mutum ya zo ya tsaya, kuɗi yake nema, da Hausa din da English din da na duniya, ko ina kuɗi suke nema. Yau yanzu bari in baku misali. Me yasa kuke ganin duk wani boxing da ake yanzu a Riyadh da ake yin shi? Saudi Arabia, ƙasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'anda aka sauke Qur'ani da yaran su, aka ciro manzon Allah daga jinsin su. So ku dinga abun nan. Ba na ce muku ina justifying ɗan abun da nake ba ne, no, ina cewa ku daina abin da kuke na munafurci na cewa ba ku so kuma kuna so. Anyway, ina ganin na riga na isar da saƙona. Idan baka son abuna za ka iya kai unfollowing ko kuma ka daina kallo. Amma ni ina son ku kuma ina yi muku, kuma zan ci gaba da ne muku. Don bugun zuciya ai ba bugun zuciya da na yi ta kaman wasa. Bugun zuciya fa akwai muryar mace a ciki. Ka je ka duba duk waƙoƙina na baya. In ba sila ba, wacce ce nake son muryar mace? Ba na son muryar mace. Amma bugun zuciya na yi tunanin, ce ka san mene, kawai bari in fara promoting waƙan nan. Ka je wallahi duniya za ta faɗa maka. In ka je ka duba za ka samu yaro ne wanda bai san komai ba a rayuwa. Ni za ka ga duniya za ta faɗa mun? Ka san ƙasa nawa na je? Ta ya ake yi duniya ta wayan ma da ido? Yawo, manzon Allah ma da kanshi ya faɗa. Ka san ƙasa nawa na je yawo? Ina ka je? Daga kai sai unguwanku. An barka da ƙauyanci kawai ka zo kana ta wani shirme. Ko an gaya maka fi ni ilimi ne? Ka je Sokoto kai bincike, ka je irin makarantun da na yi karatu na Islamiyya. Da na allo da na Islam, har na allo, makarantar allo ma. Da alifin bawon tawon da alif da lam haƙuri yanda ake shi duk na karanta. I did, you know, like, don't even think like I don't. I have good, the basic knowledge da ya kamata in fahimci addini in iya bautawa Allah, ina da shi. Kun zo kuna tashi ba a koya muku komai ba, wani mafi yawancin ku duk ba ku san komai ba sai al'ada. Al'adar nan kun ba ku fi mu ita ba. Kai da kake da al'adar ma me kake yi? Sai in tashi yanzu in je London in sa wannan kayan. In na sa wannan kayan, wani bature ya gani ya ɗauki hoto da ni ya ce okay yana so, in ɗauka in tura mai daga nan in bashi ya sa. In al'ada ce na mata aikin da kai ba kai mata ba. You guys need to, like, you need to expose yourself. Duniyan Malam Daurawa na ga yana faɗa ku, akwai wani wa'azin da Malam Daurawa ya wannan je yana faɗa cewa mutanen mu an bar su kai cikin duhu, ba abin da muka gane, kuma wallahi gaskiya ne. Hypocrisy, munafurci, ƙauyanci, lack of exposure, illiteracy, I don't know, like, you guys need to wake up. Ba ku da wani masoyi a arewa da ya fi ni, wallahi ba ku da shi. Saboda me? Ni ba na munafurci. In ka ji na ce yes, yes ne, in ka ji na ce no, no ne. Ina son ku, martaban ku nake so in fito da shi. Martaban ku nake so in fito da shi, amma ba za ku gane ba sai lokacin yayi. Idan lokacin yayi za ku ce, "Ah, Soja Boy ɗin nan ba." I'm telling you. So I just want you guys to know that I love you. Ina son ku kuma I'm doing this for you. Ina yi saboda ku, saboda in nishaɗantar da ku kuma in yi promoting ɗinku a duniya. That's for that. And then for the fact of anchoring da Kannywood, ba matsala, ba damuwa.
Na bi doka tunda an kore ni, na bi doka. Amma bari mu gani koran da aka yi mun ni za ta dama ko kuma Kannywood za ta dama, ko kuma ni zan yi asara ko Kannywood za ta yi asara. Kun gane? But akwai sabon waƙa na yana zuwa, yana nan zuwa. Ta club ce, ta duk wanda duk nan kuma mafi yawancin ku duk kuna zuwa club. Ko ƙarya ne? In ka ganni club gayyata na aka, in ba gayyace ni ba bana zuwa, bana zuwa club in kashe kuɗi na. Da yake harkar tamu ta harka ce ta entertainment, so club kuma gurin entertainment ne. Kafin ku ce mun haramun ne, kuɗin da kuke zuwa ba ku san haramun ba ne. Kuma in aka je aka sa waƙa hakoki haukaciya, oh gaga go lady oh. Ko kuma in kun ji waƙan waƙar ma oh zai ba oh zai ba oh, haka za ku dinga haukacewa kuna yi. Haka za ku shiga har ku fito ba za ku ji waƙan Malam Bahaushe ba, sai dai ai ta samu ku to da ba ku ma san me suke faɗi ba in sun yarbanci ko in sun yaran su. Da Allah ku dinga wa kanku adalci. Ni babban masoyinku ne wallahi. I love you and ina da sabon waƙa. Bugun zuciya ba komai ba ne, ba abin da ne a bugun zuciya. Ku jira sabon waƙa na. Akwai sabo tun da yanzu an kore ni, kun ga yanzu zan yi creating nawa industry din. Zan sako muku waƙa mai mugun zafi wanda za ku ji a gidan biki, za ku ji a club, za ku ji a mota in za ku yi tafiya. Kuma ina mai tabbatar muku za ku ce damn,